Gaskiya dai ba son kai ba, amma dai na faɗa kuma ina ƙara faɗa, a kaf ciyamomin 44 local government gaskiya babu ciyaman irin namu.
Honorable Aliyu Sani Zaki, kai ne SA na chairman na Tarauni, kuma zuwa yanzu an taho tafiya ta yi nisa, amma fa al'umma suna ganin cewa har yanzu akwai abubuwa da yawa wanda shi honorable chairman na Tarauni ya yi alkawari a kansu lokacin kamfen, kuma yanzu suna ganin har yanzu ba a biya wasu ba. Me yake faruwa ne?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani watan mu 8 yanzu a gwamnati. Kamar yadda ka ce an yi alƙawarurruka, haka ne, amma kuma in ka duba ka gani a cikin alƙawarurrukan da aka yi wa jama'a an sauke kaso fiye da 70, saboda ganin yadda yake aiki a taron nan. A cikin mazaɓunmu guda 10 babu mazaɓar da za ka je wadda ba a yi mata gyara ba na borehole ko kuma aji ko kuma asibiti. Kuma still yanzu akwai ongoing project da aka yi submitting wanda in gwamna ya approval insha Allah za a yi. Har sololi da an rarraba an sa a mazaɓu. So akwai ayyuka da yawa. In ka tafi ma ɓangaren 'yan jam'iyya, akwai empowerment da ya fara yi tun farko, tun kafin ma a ce shi gwamnatin jihar Kano ta turo a kuɗi. Shi dai ya shiga dai ya fita ya sai inda ya samu kuɗinsa wajen naira miliyan 25, ya zo ya rarraba naira 50,000 50,000 a lokacin. Yanzu in ka duba project ɗin masu kansu, kamar gyaran secretariat da aka yi, akwai tsohuwar secretariat, akwai sabuwa mu a nan Tarauni. To tsohuwar tun lokacin Kabiru Sanda shine zababben ciyaman na farko a ɓangaren farar hula. To tun da yawan nan ba a sake yi duba ta ba sai a wannan shekarar aka gyara ta fes-fes. Yanzu gashi nan ta dawo ta ma fita da haskawa.
To kana nufin ka ce kenan yanzu haka ana nan ana aiki a cikin ta?
Ana ayyuka sosai, an ma gama ita da aikin secretariat gaba ɗaya.
To wannan yana daga cikin abin da shi ciyaman ya yi alkawari lokacin kamfen ɗinsa, domin al'umma suna ganin har yanzu akwai abubuwa da yawa da ba a yi su ba, kuma gashi an fara zancen zaɓen 2027.
To ai in ka duba ka gani, dama ai gwamnati ake yi, ana process ne. In wannan aka yi wannan aikin, za a shiga wannan aikin. Kamar yadda na gaya ma, duka mazaɓun nan guda 10 ba inda ba su sola ba, gyaran ruwa, a asibiti da kuma shi ɓangaren ilimi. To kuma ina ga al'umma in dai ka taɓa musu wannan ɓangaren, to shine key aspect na rayuwar ɗan adam. So sauran dai za su bi biyo ne daga baya, amma dai ana aiki sosai tunda shekara 3 ne, kuma kaga ba a ma kai 1 over 3 ba na shekarun, to ga irin ayyukan da aka yi. To kuma ballantana kuma ka gani nan da shekara 1 kaga kuma abubuwan da za a yi ko kuma shekara
Kafin mu bar kan maganar a ayyukan da aka yi alkawarin za a yi su. Yanzu idan aka ce a kan kanka kai a matsayinka na SA da kuke tafiya ko da yaushe kana raka shi guraren aiki kuma kuna aiki tare. Idan zaka ba da maki a Tarauni a shugabancin ƙaramar hukuma, maki nawa zaka bayar?
Gaskiya dai ba son kai ba, amma dai na faɗa kuma ina ƙara faɗa, a kaf ciyamomin 44 local government gaskiya babu ciyaman irin namu.
Kada fa wasu su ce kawai dan naka ne ciyaman ɗinka ne sai kake faɗa haka.
Ai ga su nan, ai su zo su gani. Kuma wannan ɓangaren yi wa al'umma aiki ne wanda za a gani. Yanzu kullum aka ce yana office, minimum mutane da za su shigo da bukatunsu, minimum ba su shigo ba guda 100, tunda akwai rana da ake warewa na Thursday, Fridays, ranar da ake ganin al'umma kenan. To kuma wani quality da yake da shi shine in kun kai ku nawa, personally yake attending to me matsalar kaza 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 kaza, sai ya rubuta. To ana cewa ƙarshen wata ya zo, ni dai na san kuɗin da ake bayarwa dai bai isa ba, amma dai a cikin kuɗinsa da shi wanda kuma ake bashi personally na shi, irin kamar allowances da albashi haka, da a ciki za ga yana lissafi, wance ta zo kaza, wance ta zo kaza, to an biya. So kaga an taɓa kowane aspect. Wasu zaka gani ɓangaren aure, marayu ne sun zo, ni a gabana ya sha ba da 500 miliyan 1 wallahi, ka tambaya kuma a Tarauni.
Kada fa wanda suke saurara masu suke kallon mu da sauraron mu su ce a wannan dai campaign ne ko kuma dai kana so ka ce ga abin da ciyaman yake yi.
Ai ba campaign bane. Duk wanda na yi maganar da ba haka ba ya dawo ya mun raddi. Ni yanzu assignment ɗin da na baka kenan, ya zo ya bada fact.
Al'umma suna sauraron ka.
A'a, to su zo su yi raddi su ce ba haka na faɗa ba.
Aliyu Sani Zaki.
Na'am.
A lokacin da aka zo campaign na wato wannan zaɓen wannan gwamna da aka yi a wato Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan. Wasu da yawa suna ganin cewa kai me dalilin ka ne, me yasa ka nace ne ke sai lalle sai wannan sai Kwankwasiyan ne? Wai menene hujjar ne?
To hujja ta dai ta farko shine na taso a gidanmu na ga ana son Kwankwasiya, ana son Kwankwaso. Sannan kuma Kwankwaso shi ya bani JAMB. Da na yi JAMB na zo na samu scholarship kuma zuwa Alƙalami University.
Ok, kana cikin ɗaliban da aka tura makaranta kenan?
Eh, ina cikin mu 500 aka tura.
Amma ina ga wasu sun daddawo, wanda dai muka gama da wajen 300 da wajen 52 ne. Amma ina daga cikin wannan, kuma still da na dawo na fara shiga harkar siyasa, na zama caucus, na zo na zama ina daga cikin shugabancin jam'iyya, na yi treasurer. Daga baya aka mun promoting na koma acting secretary na local government. Daga nan kuma aka zo kansilolin riko, shi ma in the process jam'iyya ta ba da ni. Muka gama, aka sake dawowa wannan zaɓen ciyamomin da kake gani. Aka sake zuwa aka ce za a yi supervisors da advisors. Shi ma a slot ɗin scholars kuma guda biyu da aka bari, shi ma kuma na samu na shiga. To ni wannan gaskiya ba abin da zan cewa.
To kana so ka ce kenan a cikin wanda kamar wasu lokacin mukan gani akan kafafen sada zumunta cewa wasu daga cikin wanda aka tura karatun nan sukan yi wato korafin cewa su fa har yanzu ma ba a waiwaye su ba. Kai kana ganin ka da kanka kenan?
To alhamdulillah, ka san shi dama in mutum ya kai ka bakin ruwa, in ya koya ma yanda za ka yi ruwa, ai ba zai koya ma yanda za ka kama kifi ba. A duniyan nan duk wanda ya ɗauki ilimi ya baka, ya gama baka abin da zai yi. Ka gama, an karɓan ma result ɗinka. Yanzu ka duba a lokacin nan namu, ai da ya shekara 2 shi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya handing over to gwamnatin Ganduje. Ai daina biyan, suka daina biyan school fees da komai da komai haka dai. Daga baya dai za mu ma tafi ma service a wannan time in ban manta ba. Bayan da bamu yi ba, makaranta ta ce ina sai an yi settling. Sai shi jagora ɗin da aka je aka ƙara samu Kwankwaso a Abuja.
A lokacin bayan baya cikin gwamnati kenan?
Baya cikin gwamnati gaba ɗaya, lokacin Ganduje ne aka yi. A Abuja wasu daga cikin mu suka je suka kai koki. Sannan ya ɗauki waya ya kira VC ɗin, Allah kaɗai ya san abin da suka tattauna. Washe gari aka fara ɗora mu a saba. So gaskiya mu ba abin da za mu ce da wannan gwamnatin Kwankwasiya da mutanen gari baki ɗaya, tunda ka gani lokacin da shi mai girma Kwankwaso ya gwamna, kowa yana ganin ayyukan da ya duk gasu na a fili, ba sai an maimaita ba, inda ba a tattaɓa ba, ɓangaren noma, ɓangaren mata, ɓangaren matasa, har da tsofaffi da kowa da kowa da masu sana'a kala-kala. To still wannan ideology da wannan values ɗin na shi Kwankwasiya, shi still mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗora, kuma shi ciyamomi suke koyi da shi. Abin da yasa na gaya ma ciyaman ɗin ya fi kowane ciyaman, ba wai ba sa aiki ba ne ba, su ma kowa yana aiki, amma ka san a aji ai akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku haka.
Ku na nawa kuka bashi kenan?
Mu namu shine na ɗaya.
Kada fa a ce kun yi son kai.
Na gaya ma ka je ka fara zagaye secretariats ɗin na 44 local government, ka je namu.
An SA an gama makaranta an dawo.
To ala.
Kuma da yawa suna ganin cewa ku da kuke jikin gwamnati kamar kun wuce gaba, kun fi yi wa kanku ƙoƙarin ku samu abin da yake shine wanda zai ba ku mafita. Wasu na ganin kamar cewa ku ba ku nema wa wasu mafita ba, amma kuma kun nema kanku. Me za ka ce game da wannan?
To ita dama gwamnati yanda take, ai sai ka fara nema wa kanka sannan zaka nema wa wani. Duk daɗi da rashin daɗi, in kana waje in za a raba abu, in ka samu shine zaka tuna da wani. Amma in baka cikin system ɗin, kai ma ka koma mai kiranye kiranye da Allah in an samu kaza, in an samu kaza. Amma nake gaya ma wannan gwamnatin, kaga dai in just in ka ɗauki ta ita mai girma gwamna, in just 2 years plus kenan, in ka duba irin revitalization ɗin da aka yi a jihar Kano, kowa ya san an kawo gyara, ba kaman wannan dark age ɗin da Ganduje jefa mutane a shekara 8 ba. Yanzu ka duba sololin nan ma da aka sa suka haska titi gaba ɗaya, crime ya ragu. Yanzu ka duba makarantu da Ganduje ya rufe, wannan institute ɗin nan guda 24, su informatics, su sport, su fisheries, su reformatory inda ake kai 'yan ƙwaya, duk yanzu an fara farfaɗo da su. At least akwai sana'o'i da zaka gani ana kokkoya mutane a wajen, kuma a baka certificate, kuma a baka misali in shanu, in animal husbandry aka koya ma, duk gashi nan ana bada akuyoyi, raguna da shanu, duk gasu nan. To gwamnati gaskiya ta Abba Kabir Yusuf, sai dai ka san mutum shi dan adam, tunda dai ana siyasa ne, dole wasu za su ce yan adawa kenan, za su ce akwai inda ba a taba ba, amma su ma muna zama da su a gefe suna cewa gaskiya gwamnatin nan gaskiya ta fita baya, saboda al'umma kawai ake focusing akai.
To yanzu kana ganin cewa su wayancan da ba suke ganin kamar su ba a gayyato su ciki ba, kana ganin akwai wani shiri da kuke yi su ma don ku gayyato su, ko kuma a'a ku kawai kun tsallake shi kenan ku rabu da su?
A'a, ba haka ba ne. Ka san ita siyasa bata dace ba wai da kowa ta dace ba. Yanzu kaman yaro ne yana girma zai tafi ɓangaren sa, wani karatu zai ya zama professor, wani sana'o'i zai yi, dan kwari ne shi ko mai kiwon kaji, haka haka, kowa da yanayinsa. Wani kuma dan siyasa ne. Amma mu abin da muke a ɓangaren siyasa, tunda slot suna zuwa na aiki da sana'o'i da empowerment da waye, Duk wannan aka zo nake gaya ma, ni ban taɓa ba ɗan gidanmu abu ɗaya ba. Wannan layin namu dai nake koma mazaɓar tamu, route ɗin inda na fito, a nan ake disseminating ɗin abu.
To Ya 'yan uwanka scholars su kuma?
To ƴan uwana scholars, ni shawara da nake ba su, gwamnati ta riga ta yi nata, ta biya ma kuɗin makaranta, ga certificate na NYSC a hannunka. Akwai da yawa a cikinsu ai wanda dama sun koma kasuwanni. Wani yanzu abin da yake samu ni bana ma samu, sai ya siye ni, ya siye mu gaba ɗaya. To kaga kai za ka yi wa kanka creating ɗin opportunities, ba za ka tsaya an tura ka karatu ba, ka gama karatu kuma ka ce gwamnati za ta baka aiki. Abubuwan da yawa, tunda har an nuna ma yanda za ka je kai hustling, to kawai ka je kai. Inda rabo, in layinka ne za ka samu. Amma har yanzu nake gaya ma scholars ɗin, ai akwai wanda su ɓangaren sana'a ne ana taimaka musu tana. Wani shi kuma ya tsaya ya ce sai aiki zai yi. Kuma shi ka san kuma komai rabo ne. Amma ana gani kamar yadda nake gaya ma, akwai wanda su suka tashi suka nemo wa kansu aiki. Yan sojoji nawa ne, immigration nawa ne, ai ba wai through gwamnati suka samu ba. Akwai wanda su suka tashi su je nan office ɗin, su je nan office ɗin, suka ga an samu. Ai ba zai yi ba kawai kana zaune, an san ka ba da gudunmuwa daidai gwargwado, amma still a cikin namu sai ka duba ka gani su waye kuma suka ƙaru da wannan gwamnatin, kuma su waye kuma suke kan ƙaruwa da shi. Ina ma magana yanzu a cikin scholars ɗin da kake magana da suke cewa an wofantar da su ko waye, majority duk suna kasuwa, wasu suna aikin gwamnati, wayannan duk ba sa magana. Wayanda dai suka zama tsirari ne, kuma ka san shi ɗan adam dama yana ganin yayi abu amma kuma yana manta root ɗin. Kai karatu aka baka, an riga an sallame ka, abu ne aka knowledge ba za ka iya siyan sa da kuɗi ba. Yanzu ba wani kuɗi da za ka je ka ajiye ka ce a baka digiri a ɗora ma wannan kwakwalwar chemistry ko kuma physics ko waye a maka imputing ɗin shi into your brain, babu wannan kuɗin. To amma tunda har aka baka ilimi, ilimi ya fi komai, tunda shi zai koya ma daidai da ba daidai ba. To wannan shawara ce nake ba wa 'yan uwana scholars. Ni kaga ni na hustling, I hustle my way in. Wasu ma kamar yadda nake gaya ma 'yan kasuwanni na san su da bastardly rich wallahi. Wani jarin sa ya fi miliyan 200, wani ya fi miliyan 500. Tunda wani yana sai da yadi guda ɗaya, yadi 10, ran nan na tambaya miliyan 1, na ce wannan ai ba namu ba ne, kuma ɗakin mu ɗaya da shi.
Wato sanda kuka karatu kenan.
Ɗakin mu ɗaya da shi.
To kana ganin kenan su su ɗau layin da aka ba su, ko kuma a'a akwai wani shiri da kuke musu?
Akwai shirye-shirye suna na, ai ka san gwamnati da faɗi. Kun zo kun yi kaza amma ana samu. Kamar yadda nake gaya, ba wai wofantar da su aka yi gaba ɗaya ba. Yanzu in ka kasa cikin kaso 100, at least 50% wasu na kasuwa, wasu na kaza. Kamar yadda nake gaya ma, ba wani ne zai zo ya zaɓan ma layin rayuwarka ba. Kai za ka zaɓa wa kanka. Ko ba haka ba?
Mu je maganar ƙasa.
To.
Jam'iyyun adawa wasu suke adawa da jam'iyyar ku ta NNPP, wanda a cikinta ne kuke da Kwankwasiya, suna ta yin haɗaka iri-iri. Ita kuma NNPP ana ganin cewa ta tare ne kawai a jihar Kano ko a arewa kawai. Ya kuke ganin za ku tunkare su, kuma ana ganin cewa jagoran ku Rabi'u Musa Kwankwaso yana shirin shiga takarar shugaban ƙasar nan? Ta ya kuke ganin za ku tunkare su? Gasu da yawa, ga kuma su da mutane.
To alhamdulillahi, suna da dai yawa amma ba suna da mutane ba. Kowa in ya zo jihar Kano ya san waye Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Zaɓen ƙasa fa ake magana, Aliyu Sani Zaki, ba magana ake ta zaɓen jihar Kano ba.
Zaɓen ƙasar. Ai misali ba iya Kano nake, na fara ma citing ne da Kano, tunda kowaye kai zaka so ka kawo jihar ka. Yanzu in ka duba Northwest gaba ɗaya, in ka duba Middle Belt, in ka tafi South East, South South, South West, ai babu candidate kamar shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda ganin yadda ya abubuwa a ƙasa ga suna. Kuma sannan ko a campaign ɗin da ya wuce, waye mai lafiyarsa da ya zagaye mota fa, da mota fa ya dinga zagaye Najeriya?
Ali Sani Zaki, banda lafiya, ana maganar yadda mutum yake da wato wanda yake taɓawa daga garuruwa ko daga jihohi.
Eh to.
Kana ganin Rabi'u Kwankwaso yana da wannan ƙarfin da zai iya tunkara misali shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ko kuma idan Atiku ya fito, ko Peter Obi, ko Goodluck Ebele Jonathan da yake ƙoƙarin fitowa yanzu?
Sosai ma kuwa, tunda ko wancan karan da aka yi zaɓen da ya wuce na 2023, ai kowa ya san murɗiya aka yi. Amma da zaɓe aka yi na tsakani da Allah, ai ba za mu da tuni wata magana ake
Kenan ba da Bola Tinubu ba ne ba kenan, da ku ne.
Eh, amma ka san siyasa akwai abubuwa da yawa, wani zai iya, wani zai ci, wani an hana shi, haka take. Amma dai ina gaya ma a yanzu ban sani ba, ba a haifi wanda zai kara da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba.
A jihar Kano ko a arewa ko a ƙasa baki
A ƙasa baki ɗaya. Ka ɗauko aikin da shi shugaban ƙasan ya yi mana lokacin da yake gwamna da kuma lokacin da ya yi wasu kujerun. Shi ai ina gaya ma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso route ya taho. In ka duba ka gani, ya yi deputy house speaker na reps, ya zo ya yi gwamna, ya yi minista, ya sake da ya yi gwamna, ya zo ya yi sanata.
So duk wani experience da kake magana na siyasa yana da shi. Sannan kuma sai ka duba a wannan shekarun mutane nawa ya gina, duk ga suna mutane. Wani ma a lokacin ma nake gaya ma masinjansa ne, gashi nan yau shi ma ya zama jagora. To ita shine wannan ideology nasa. Kuma yanzu ka duba ko wanda aka tura scholarship, ai ba wai 'yan jihar Kano aka tura ba, resident na jihar Kano. Akwai Inyamurai, akwai 'yan Kogi, ƙabilu da yawa, in dai kana jihar Kano.
Kenan kana nufin a lokacin an ajiye 'yan jihar Kano, an ki ɗaukan sa, har ɗauki wanda suke ba 'yan jihar Kano ba?
Residents ne. In dai kana nan kai apply za a baka, amma in ka duba majority din, ba wai son zuciya aka yi ba, majority dama da Hausawa ne. Amma dai in dai kayi applying, kai da ba Bahaushe ba, kana residence na jihar Kano, za a baka. To kaga kenan shi babu wannan tribalism ɗin da yake tattare da shi. Yanzu ka duba duk wayannan, yanzu ka duba Peter Obi da kake magana, Inyamuri ne. In ka duba akwai tribalism ko a wannan zaɓen da aka yi, tribalism ya nuna. Duk wani Christian kan ne musamman ma suka bada sanarwa cewa su ga sha a Peter Obi.
Kana da hujja kenan.
Gashi nan ga a zahiri take. In ka duba vote ɗinta yadda ya dinga pulling out gaba ɗaya. Kowa, duk wani Christian nake gaya ma na Najeriya, majority Peter Obi suka yi 90%.
To kana so ka ce kenan idan an yi balancing ko idan an yi abin nan yafi kenan, yafi sauƙi?
Saboda yanzu in ka ai abin da yasa nake gaya ma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in ka duba shi babu wannan tribalism ɗin a tattare da shi. Zaka gani ai su ai ba iyayen arewa gina ba, akwai mutane da yawa da ya gina wayanda ba 'yan arewa ba. So wannan mu'amalar da su, shi ya shiga gwamnatin Obasanjo wadda aka yi, zaka gani kowa da kowa an bashi damarsa. So shi yana kan wannan ideology na cewa kowa fa yana da amfani kuma kowa a wajensa yana da daraja. To don hakan an zo an tsaya, kowa za a yi treating fairly. Yanzu ka duba wannan gwamnatin Tinubu, yanzu ka duba ka gani abubuwan da ake allocating to Southwest, ai gaba ɗaya ya fi allocation ɗin sauran zones ɗin guda biyar. To kaga kenan an shigo da son zuciya. Yanzu ko kwanan nan baka ga kuɗaɗen da aka ware wai za a gyara runway na Lagos ba?
To baka ganin su ma suna da abin da za su bai su, za a yi musu, ba iyakacin arewa kawai za a yi ba?
A to iya su kaɗai ne?
To kowa biliyan?
za a ware musu
A arewa ai an musu titin daga Kaduna zuwa Abuja, daga Abuja zuwa Kano.
Wannan titin ai ba a gama shi ba.
To ai yana kan
Shekara nawa? Kuma the same gwamnatin APC da kake magana, tun daga kan Buhari. Tun lokacin Buhari ake wannan aikin. Yanzu in daga Abuja, daga Kaduna, in kaɗan gangara Kaduna kaɗan, akwai wata hanya sai ka yana dama ma me yasa zaka bi ta shiga Abu.
To aka mai ko a iya cewa ko har yanzu ne ba a gama kammala ba, domin gwamnati na ci gaba tafiya kuma ba a zo ƙarshe ba.
Yasa ake yankewa ta To
ba ka ganin za ku yi musu uzurin cewa lokaci bai bane, watakila in sun kammala a iya cewa ko
Ai shi in kaga ana uzuri, an ci shekara 2, an ga misali ka ɗauko hanyar da za ka yi gyara. Ni yanzu ai da na yi magana a ƙara yawa gwamna uzuri da ciyamomi, ai an ga irin aikin da suka yi a wannan takaitaccen lokacin.
Yanzu kana so kana so ka ce kenan-
Kuma an ga tafiya ake yi. Amma shi wannan in ka duba direction ɗin da ake tafiya, ai babu wani zancen uzuri a ciki. Mutane a cikin wahala suke a wannan gwamnatin. Kowa ya sani, kowa yana ji a jikinsa. Tun daga kan kamar yadda ake cewa from frying pan to fire, ka gane ai Buhari ya sauka kuma shi ma ya zo ya dora. To amma dai still ka san dan adam ne, muna kyautata mai zato, saboda mu in aka ji daɗi kowa ma ya ji daɗi, kowa zai ji daɗi. Kamar yanzu ne da shinkafa nawa ce, yanzu ba gashin ta dan sauko ba.
To kun ga da aikin kenan tunda ka kayan abinci
Ka san ni bana irin wannan Ka san ni bana irin wannan adawar na cewa kawai in soki komai da komai. In kai zan ce kayi, in ba kai ba zan ce kayi. Wannan ita ce siyasa. Yawwa, ina ma highlighting ne yanda zaka gyara. Ai kamar yanzu ne a Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf da shi dan Bello ya shiga makarantar D Science da ta Unguwa Uku. Kaga washe gari sai ya tafi. Dalili shine ai gyara kayanka ne. Ai wanda ya fito ya nuna ma abu, kaga ya ce ka gyara. Kuma shi gwamna ya nuna qualities ɗinsa na leadership, ya je ya gani. To ba ma iya dai science ɗin ba, gaba ɗaya board, wannan science board ɗin nan, makarantun nan duk an ce a je a duba su, a yi lissafi, kuma duk za a gyara su.
Wato kana nufin ka ce a sanadiyyar shi magana da Dan Bello yake nan. Amma kuma an ta ganin kuna ta masa wato raddi kan cewa abin da ya faɗa muku na gaskiya, cewa ku makafi ne ba ku gani sai abin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa. An ta ganin kuna ta masa raddi. Shin ba ka ganin cewa ku ba kwa goyon bayan wannan gyaran da yake yi, sai dai kawai a shiru a ƙyale ku?
A'a, to ai wasu abubuwan shi kanshi ai yana wasu abubuwan wanda babu fact ne ai. Akwai abin da yake faɗa wanda ba daidai bane ba, ƙarya ne. Amma shi wannan ai yasa na raba ma gida biyu. Yayi wa yancan shine aka mai raddi, amma da ya fito ya nuna dai science akwai wanda ya mai raddi? Ai babu, gwamna ne ma ya tafi wajen da kansa. So kaga ita a rayuwa ka fito abu mai kyau na mutum kuma Mara kyau kuma ka sa ya gyara. Shine da ya abu mara kyau shi ɗan Bellon, kaga ai an mai rubdugu. Wannan kuma da yayi ai gyara kayanka ne. Kamar yadda ciyaman ɗinmu ya faɗa, ya zo unguwa uku, shi ɗan Bellon akwai wata makaranta a nan unguwa uku da ya zo yake hahaskawa, babu gate gate waye, mutane sun yi gate ɗinsu. Sai ciyaman yake cewa gyara kayanka ne, amma ya yi hanzari gaba ɗaya watan mu 8. Kuma in ya duba ya gani a kowace mazaɓa akwai makarantu sun kai guda uku ko guda huɗu. An fara ɗaukan ɗaiɗai duka an gyara su. Kaga layi zai taho, tunda ai ba zai taɓa yiwuwa gwamnati ake yi ka ce ka zo a mazaɓa ɗaya duka za ka yi aikinka, wani aikin ma haka, dole sai ka taɓa kowane aspect. Yasa kaga ko makarantu a lokacin Ganduje wasu da yawa ba su da ma ban ɗaki, wallahi tallahi a maƙota suke shiga suke ɗan uzurinsu. So yasa da aka fara zuwa demand sai yawa na shi wannan ban ɗakin, shine shi chairman ya yi 5-5 seater kowace makaranta, sai da aka mata 5-5 seater na wannan mazaɓin. So sannan kuma daga baya ana gama 5 seater kuma sai aka dawo kuma renovation na blocks da waye da waye da waye.
Ali Sani Zaki, muna godiya.